أعوذ بالله من شرور، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه، شر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة كل ضلالة في النار. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Barkan mu da sake saduwa a yau Talata, 7 ga watan Ramadan, hijiran ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallama daga Makka zuwa Madina shekara 1447, daidai da 24 ga watan biyu shekara ta 2026 miladiya. A cikin wannan masallaci mai albarka, Darul Hadis, don ci gaba da tafsirin Alkur'ani mai girma. Kamar yadda muka sani, jiya mun karkare karatu a cikin Suratun Nisa'i, ita ce sura ta huɗu wadda ta gabata. Yau kuma kai tsaye za mu shiga tafsiri ne a cikin sura ta gaba, ita ce Suratul Ma'ida. Wannan Suratul Ma'ida ba ta da wani suna sananne da tafi shahara da shi sai Suratul Ma'ida. Kuma kalmar ma'ida shine kaɓaki na abinci, shine ma'anan ma'ida ɗin. Saboda a cikin suran an ambaci ma'ida ɗin lokacin da Banu Isra'ila suke so su gwada Annabi Isa su gane gaskiyan cewa shi annabin Allah ne, sai suka ce ya roƙa musu Allah Maɗaukakin Sarki ya saukar musu da ainihin ma'idatan minas sama takunu lana idan li awwalina wa akhirina wa ayatan minka warzuqna wa anta khairur raziqin, kamar yadda zai zo gaba. To shine ma'anan an sa ma wannan sura Suratul Ma'ida, saboda an ambaci ma'ida din a ciki. Kuma mun ce ma'anan ma'ida shine kaɓaki na abinci da su Banu Isra'il suka roƙi Annabi Isa alaihi salatu wassalam ya sa Allah ya zubo musu daga sama. Wannan kenan. Saboda haka a nan wannan sura wasu suna kiranta cikin malamai Suratul Uqud, Suratul Uqud. Amma dai sunan Ma'ida din shine yafi shahara da ita, Suratul Ma'ida. Amma ana mata laƙabi kenan da Suratul Uqud. An ce uqud din kuma shine alƙawura da Allah ya fara da sunan dama, ya yi wallazina amanu aufu bil uqud. Shi yasa suna kiranta Suratul Uqud. Kamar yadda daman duk surorin Alƙur'ani za ku ga suna da suna ɗaya, biyu, wani uku, wasu suna biyar ma suke da shi. Amma sunayen da muka fi sani su ne shahararru wanda suke cikin jeri a rubuce na sunayen surorin Alƙur'ani guda 114 da ake da su. Saboda haka wannan sura sunanta Suratul Ma'ida. Kuma a jerin surori 114 ita ce sura ta biyar in an ɗauko, amma daga irge ta Suratul Fatiha, Suratul Baqara, Suratu Ali Imran, Suratul Nisa, kun ga Ma'ida ita ce ta biyar kenan, ita ce sura ta biyar a cikin Alkur'ani mai girma. Sannan ta jerin a jerin sauka, mun san akwai bambanci tsakanin jerin sunayen surori da jerin kuma yadda aka saukar da su. Ita wannan a jerin sauka ita ce sura ta 91 a jerin sauka kenan, ba a ɓangaren ainihin jerin sunayen surorin ba. Sa'annan kuma an saukar da ita ne a bayan Suratul Ahzab. Bayan Suratul Ahzab aka saukar da ita, kun ga ta ɓangaren jerin sauka kenan. Sa'annan malamai sun yi makaranta, ma'ana malamai ƙurra'u, makaranta, masana Alƙur'ani na da can zamanin magabata, sun yi saɓani da ayoyinta nawa ne, ayoyinta nawa ne. Abin da yake tattare da mu ayoyinta 121 ina jin anan, amma dai ayoyinta 122 ne ko 120 anan a kira'an da muke karatu 120, haka ne. Amma malaman Kufa su ne suke da fahimtar dama ayoyinta 120 ne, amma malaman Basra suna ganin ayoyinta 100 ne da 21. Kun ga akwai bambancin ɗaya. Malaman Madina, makaranta Alƙur'ani na Madina, sun ce ayoyinta 122 ne. Kenan akwai saɓani wanda dama duk sura a cikin Alƙur'ani mafi yawansu za ku ga akwai wannan saɓanin na malamai game da suran ayoyinta nawa ne. Wanda yake karatun Warshu ya sa akwai wannan. Da aka ga wani lokacin ma an ce makiya, in an zo ayan sai a ce au, Kaza au ɗin nan shine wannan ikhtilaf ɗin, ayoyinta kaza au kaza. Kaga wannan kuma abu ne sananne, shi saɓani akan adadin ayoyi da suke cikin sura baya zama wani matsala a cikin Alƙur'ani, saboda yanayin yadda kowa ya karanta ne. Muna da ruwayoyi daban-daban har guda 10 ingantattu daga ma'aikin Allah sallallahu alaihi wasallam wanda suka yi rassa kuma. To a ƙarƙashin wannan ake samun irin wannan yadda ake karatu din. Kamar ko a suratul Fatiha, a muƙaddiman da muka yi tun farkon ɗauko tafsirin nan shekara 3 ko 4 a suratul Baqara, mun ga mun yi bayani game da ainihin saɓanin da malamai suka yi game da adadin ayoyin da yake cikin suratul Fatiha. To kamar haka ne ma a nan ɗin. Na abin da ya rage kawai game da muƙaddiman suran, a menene suran take karantarwa? Ko ba wani abu keɓantacce guda ɗaya da sura a cikin Alƙur'ani za a ce shi kaɗai take karantarwa, sai dai abin da malamai suke cewa mawdu'ur ra'isi, ko babban abin da suran tafi mai da hankali a kan shi. A iya samun ɗaya, biyu, uku, sauran kuma a samu a jefa nan, a ciro nan, a sana. Babban abin da suran tafi mai da hankali wurin karantarwa shine muhimmancin cika alƙawura da yake tsakanin mutum da Allah da alƙawuran da yake tsakanin mutum da ɗan uwan shi ɗan adam. Shine faɗin Allah ma ya fara da sura. Sannan kuma akwai sashi na hukunce-hukunce masu yawa na shari'a da hukunce-hukunce da suka shafi al'amura da ya shafi fiƙihu da abubuwa na halal da haram a cikin wannan sura. Kenan suran za ta yi bayani akan hukunce-hukunce masu yawa na fiƙihu idan ana tare insha Allah ta'ala. Kuma wannan sura tana da falala. Daga cikin falalan wannan sura, ita ce sura ta ƙarshe da aka saukar a cikin Alƙur'ani. Suran ƙarshe, ba ayan ƙarshe ba, akwai bambanci tsakanin ayan ƙarshe a cikin Alƙur'ani da suran ƙarshe a cikin Alƙur'ani. To ita wannan sura ta Ma'ida ita ce sura ta ƙarshe da Allah Maɗaukakin sarki ya saukar a cikin Alƙur'ani. Duk da Abdullahi ɗan Abbas, Allah ya ƙara masa yadda, da Abdullahi ɗan Umar, duka yardan Allah ya ƙara tabbata a gare su, sun ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam wata rana suna tafe da shi yana ainihin kan abin hawansa. Abdullahi ɗan Umar ya ce ni kuma na riƙe raƙumin manzon Allah ina ja, har raƙumin ma yana ɗan ƙoƙarin sauke wuyan shi akan kafaɗa na. Ya ce kawai sai can na ji nauyi, in ji Abdullahi ɗan Umar. Ce na ji nauyi kawai sai na ji na lankwashe ne ƙasa. Ya ce dole na saki raƙumin, raƙumin shi ma ya durƙushe ya ƙasa. Bai iya tashi ba raƙumin sai da manzon Allah ya sauka a kan shi. Sai manzon Allah ya ce an saukar min da suratul Ma'ida ne, nauyinta ne ya sa ka ji nauyi, shi ma raƙumin ya durƙushe, saboda inna sanulqi alaika qaulan thaqila, Alqur'ani nauyi gare shi. An fahimci wannan? Sai manzon Allah ya ce wannan ita ce sura ta ƙarshe da Allah zai saukar a ɓangaren littafinsa gaba ɗaya. Wasu malaman suka ce ɓangaren halattawa da haramtawa, amma dai a cikin Alƙur'ani tare da ita da idza jaa nasrullahi wal fath, wannan su ne surori biyu a cikin Alƙur'ani da suka zanto an cike da su, ba ƙara saukar da wani wahayi ba bayan su, kamar yadda ruwaya ta tabbata. Na bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا أوفوا بالعقود. أحلت لكم بهيمة الأنعام إلا ما يتلى عليكم غير محل الصيد وأنتم حرم. إن الله يحكم ما يريد.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Da sunan Allah mai rahma mai jin kai. Ya Allah ka mana rahma, ya Allah ka ji kanmu. Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, aufu bil uqud, ku riƙa cika alƙawura da kuka yi tsakaninku da Allah da alƙawuran da kuka ɗauka a tsakaninku da mutane. Shine al uqud din. Al uqud Jam'i ne na al'aqadu, haka ne? Al'aqadu shine kuma al-mithaq, haka ne? Alƙawari. To Allah ya kira musulmi masu imani, ya ce aufu bil uqud, ku rinka cika alƙawura, alƙawuran da kuka ɗauka tsakaninku da Allah cewa za ku bautata mishi shi kaɗai, ba za ku yi mishi shirka ba, za ku ainihin tsayu a iya inda ya tsayar, za ku hannu akan abin da ya hana. Wannan alƙawari ne. Allah ya riƙe alƙawari ga ɗan adam. Wa idza akadha rabbuka min bani adama min mene? Min zurriyatihim wa ashhadahum ala anfusihim alastu bi rabbikum qalu bala. Haka ne? Kaga alƙawarin kenan. Aufu bil uqud, ku cika alƙawuran da kuka ɗauka na cewa za ku bautata ma Allah shi kaɗai, ba za ku yi mishi shirka ba, sannan za ku kiyaye dokokin shi. Alƙawari ne Annabi Adam ya ɗauka mana, ya ɗauka a madadin mu gaba ɗaya 'ya'yan shi kenan. Shi sa ce wa zurriyatahum, haka ne? Zurriyan shi gaba ɗaya ya ɗauka ma wannan kenan. Kiran asali ana yi ne ga a cika alƙawarin Allah. Sannan kuma sai alƙawura da suke ainihin tsakanin mutane da mutane, amanoni, rantse-rantse, harkan cinikayya da sauran wasu abubuwa irin wannan, idan an ƙulla kada a saba, shine ainihin al'uqud din kenan. Domin Allah ya ce wallazina, yana yaban mumunai ne ko, wallazina yanquduna ahdallahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allah bihi ay yusala wa yakshawna rabbahum wa yakhafuna su'ul hisab. Haka ne? A gani Allah yayi zargi ga wanda suke warware alƙawari, shine al-mithaq. Sai Allah ya ce uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku ya ku musulmi bahimatul an'am, ma'ana dukkan dabbobi na ni'ima an halatta muku ku ci. Asalin bahima ana itlaqin shi ne akan kowace iriyar dabba. Bahima, an ce bahima shine ainihin akuya, sa, rago, alade, jaki, kare, shine bahima. Amma idan aka ƙara al'an'am sai ya zamto iya guda hudun nan, iya guda ukun nan ko guda uku, guda uku su ne ainihin sa, dangin shanu, dangin awaki, dangin raƙuma, sai su zamto su ne bahimatul an'am. An fahimta? Amma idan aka bar shi ba a ƙara bahimatul an'am ba, aka bar shi a bahima kaɗai, kaga alade ya shiga, jaki ya shiga, kare ya shiga, kaga kuma ba zai yiwu ba. Haka ne? Amma sai Allah ce uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku ku ci dabbobi al'an'ami na gida, su ne ainihin raƙuma da shanu da tumakai, kamar yadda ainihin muka san dama abubuwa ne halattattu da Allah ce wa minal an'ami hamulatan wa farsha. A wani wurin kuma ya ce minal ma'az ithnaini wa minal baqari ithnain. Haka ne? Kaga su ne dai wayancan biyu, wayannan biyu. Saboda haka Abdullahi dan Umar, kamar yadda Imam Ibn Kasir ya ainihi kaita a cikin tafsirinsa, ya ce a ƙarƙashin wannan aya, wa qad istadalla Ibn Umar wa Ibn Abbas wa ghayri wahidin bi hadhihi al-aya ala ibahati al-janini idha wajada maitan fi batni ummihi idha dhubihat ko idha dhabahat. Abdullahi dan Umar ya ce a ƙarƙashin wannan gaba na faɗin Allah uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku ku ci awaki da raƙuma da shanu. Sai ya ce to ya kafa hujja shi Abdullahi dan Umar, sahabin manzon Allah, da Abdullahi dan Abbas, duka Allah ya ƙara musu yadda, bisa ga hujjan cewa ya halatta idan aka yanka akuya ko aka yanka sa ko aka yanka raƙumi, sai aka samu ɗan tayi, ma'ana aka samu ɗa a cikinta kenan, to wannan ɗan yankan da aka ma'uwan shi ya wakilci yanka shi, shi kawai sai dai a feɗe a haɗa da nama a raba, ba sai an yanka shi ba. Shi ɗan da aka samu a cikin uwan shi bayan an yanka uwar, ba bayan uwan tana mushe ba. Dan idan uwan tana mushe ne aka yi sauri aka yi operation aka cire ɗan, kaga sai an yanka ɗan, tunda uwan ba a yanka ba. Kenan ashe zakatul janin zakatu ummihi, zakatu ummil janin zakatihi kenan. Idan aka yanka uwarsa sai aka samu ɗa, ɗan baya bukatan a yanka shi, yankan uwan shi ya wakilce shi. A tabi'u tabi'un ka'ida ko, shi yankan da aka mishi ya wadatar, yankan da aka ma uwar shi Ya riga ya wadatar da shi abin da aka samu a ciki ɗin, saboda Allah ce ya halatta ne. To kuma shi kenan sai suka ce wannan ko dalili ne akan cewa ba sai an yanka ba, kamar yadda malamai fuqaha na Malikiya suka tabbatar da sauran mazahib gaba ɗaya cewa ba a yanka ainihin abin da aka samu. Na farko dai ana nuna maka ya halatta a ci ɗan tayi da yake ciki bayan an yanka uwan shi, shi ba tare da an yanka shi ba. In ka ce za ka yanka shi, to ka yi mushe da shi. Haka Malikiya suka ɗauka, ce bari ka mai yanka haka ba, ce to ka mai da shi mushe. Domin yanzu mai kun san me yasa suka ce in ka ga ɗan tayi a ciki kuma ka yanka shi ya zama mushe? Ƙa'ida ce Malikiya suke da ita, kuma ƙa'idar su gangariya shine ai idan ka samu wuƙa kai haka ka dadara, sai ka ƙara ka ɗaga, ba mushe ba ne? Mushe ne a babin yanka. Za mu zo duk hukunce-hukuncen suna gaba. Ya ce to shi kuma yanzu ka yanka uwan shi, ai kaman ka dadara ne, ka ƙara ɗaga ka dadara mushi. Ya ce haɗi a istinbadi suka yi, ai malaman suna da hangen nesa ne. Ya za ka sa wuƙa? Ya ce to ai duk ɗaya ne da wancan. Saboda haka ashe hukuncin cewa idan an samu ɗan tayi, batun ma wai a ce ka ga dama ka yanka ku, a shi an riga an yanka shi, in ka ƙara dadara mai wuƙa ka mai da shi mushe kuma. Allah ya mana taufiki. Uhillat lakum bahimatul an'am, an halatta muku ku ci dukkan dangin dabbobi na ni'ima, ma'ana su ne awaki, raguna da ainihin raƙuma. Sai Allah ce illa ma yutla alaikum, haka ne, sai fa waɗanda aka karanta muku cewa haramun ne ku ci, to su ban da su. Yana ashe nan duk wani dabba ta ni'ima halal ne a ci, sai fa wanda Allah ce ban da su. To su ko wanda Allah ce ban da su ba su da yawa, wanda aka ce a cin sun fi yawa. Kun ga kenan yana nuna maka halal a wurin Allah ya fi haram yawa. Shi asali ma fa a shari'a komai halal ne, sai abin da Ƙur'ani da hadisi suka ce haram ne. Yanzu kaga ƙwallon ƙafa halal ne, ko ba haka bane? Ƙwallon ƙafa halal ne. Na waje zuwa na wai tuna karatun jiya ne. To in ka ce haram ne, kawo dalilin ka na haram. Sai ka ja kuma dalilin, za ka jawo aya ne da ta ce ƙwallon ƙafa haram ne, za ka jawo hadisi ne da manzo Allah ce ƙwallon ƙafa haram ne. Kaga kuma da wuya ka samu aya, da wuya a samu alaramman da zai jawo ayan ƙwallon ƙafa haram, da wuya a samu hadisin da za a ce ƙwallon ƙafa haram. Sai dai kawai a ci a to ai yanzu an shigo da haram a cikin ƙwallon ƙafa. A to wannan kuma wanda suka shigo tahajjud ma ai ana yi, an sama zinace-zinace, an samu alaƙoƙi tsakanin matan aure halal. Yanzu dan kawai an samu wasu sun yi fasikanci a wurin sallan dare da azumi, fasikancin su sai ya haramta ibadar? A'a, sai dai a iya dakatarwa a ce dan a gyara wata ɓanna, amma a ce an yi cancel ɗin shi ba zai yi ba. Kaga ibada mai nassi ma kenan. Bare wannan kaga ba wani abu na haram baya zuwa ya gurɓata abu, kamar yadda muka fara bayani jiya. Misali kenan ashe dangin halal sun fi yawa fiye da dangin haram. Wannan kuma shine tausayin Allah ga bayi. Halal ɗin sai aka yi su ‘yan kaɗan, ai haram ɗin aka yi su ‘yan kaɗan, aka ce komai halal ne sai abin da Ƙur'ani ya zo ce banda wannan, banda wannan, banda wannan. Yanzu kun ga ai ko a ayan nan za mu fahimci haka, an ce dukkan wani dangin dabbobi na ni'ima an halatta mana mu ci, sai aka ce illa. Kaga inda aka yi istisna'i ne illa, kaga banda, to ba su da yawa. Banda ma yutla alaikum, abin da aka karanta muku. Su menene aka karanta mana? Shine faɗin Allah da zamu zo gaba, hurrimat alaikumul maitatu waddam wa lahmul kinziri wa ma uhilla li ghairi llahi bihi wal munkhaniqa wal mawquda wal mutaraddiya wan natihatu wa ma akala sabu illa ma dhakkaytum wa ma dhubiha ala nusbi wa an tastaqsimu bil azlam. Sune illa ma yutla alaikum. To ba za mu fassara su ba tunda za mu zo gaba ba daɗewa. Su kaɗai wanda aka karanta muku ne a gaba, ko kuma abin da za a karanta muku a gaba, su kaɗai ne kawai Allah ya ce karaci. Wannan kenan.
Sai Allah ya ce mene? Ghayra muhilli saidi wa antum hurum. Ma'ana kada ainihin ku halatta gaira muhilli saidi, ma'ana kar ya zama kuna masu ainihin halatta ainihin farauta, shine ghaira muhilli saidi. Kada ya zamto kuna masu halattar ma da kanku farauta wa antum hurum, alhali kuna tsaka da aikin hajji. Wayannan dabbobi da aka ce an halatta muku ku ci na bahimatul an'am, to ko da aka ba ku halaccin shi na ku ci, amma fa banda wanda ya harama da aikin hajji, kuma banda dabban da aka same ta a haramin Makka. Kaga an yi togiya shi ma kenan. Yanzu idan Alhaji ya kamo ainihin hanyar shi na tafiya, zai tafi aikin hajji, kamar lokutan da ake tafiya a ƙafa, a keci daji, a sari hanya. Allah ya ji kan magabata, komai nasu ya bulada, saboda ya fi wahala kuma ya fi ikilasi. Shi lokacin da ya je aikin hajji ba kyamarori, ba Facebook, ba WhatsApp, kaga ba riya. Haka ne. Shi ko yanzu ya tafi ne tun a jirgi ina nan, shi ne ɗan jaridan kanshi, yana ga mu a nan, yanzu mun sauka a nan, ga mu a Ka'aba, wani yana gaban Ka'aba yana ɓata aikin shi, ana addu'a ma sai ya sa an ɗauka mishi. Shi sa wato yawaituwan abu daban, albarkan shi daban. A daidai wannan gaban muke jan hankali a ji tsoron Allah. Ka je hajjinka ka dawo ma, in duk duniya ba wanda ya sani sai mene? Ba Allah kama ba, shi Allah wa kafa billahi shahida. Allah ya shaida, to sai wani ya shaida. In dai shi ka je ka amsa kiran nan na labbaik Allahumma labbaik, ka amsa kiran da Allah ya maka, kuma ka amsa bayanin nan da Annabi Ibrahim ya shelanta, ko cewa me ya shelanta na wa'adhin fi nasi bil hajji ya atuka rijalan wa ala kulli damirin yatina min kulli fajjin amik. Haka ne, in dai ka amsa kiran da Annabi Ibrahim ya ne, kuma ka amsa ka ce labbaika, ka je ka amsa, ba shine labbaika ba? Ya Allah, mun amsa kiran da Annabi Ibrahim ya mana, muke zuwa aikin hajji, muke zuwa mu yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, mu yi tsawafi na ifada, tsawaful qudum, tsawaful wada, duk aje ayi. To dan menene ka je babban ibadan da ba ta da sakamako sai gidan aljanna, amma kana yi kana bugo hotuna, kana yo hotuna, kana turo ma gida, kana turo ma duniya, kai ba ma gida ba, dan ba in ma iyalinka ne ka ɗauka ka turo ma, ƙila wannan da sauƙi su ganka lafiya lau. Amma yanzu fa duniya ne, sai ma kai wani jawabi, introduction, ɗan jarida, ga mu a wuri kaza, yanzu mun tashi daga wuri kaza mun tafi wuri kaza. Qul atu'allimuna Allah bidinikum, yanzu kuna nuna ma duniya ne ku masu kaza ne. Allah kiyaye. Saboda haka wanda ya ko harama na aikin hajji, wa'yancan dabbobi na ni'ima da Allah ya halatta, to ba zai farauce su ba a lokacin ana tafiya a kafa kuma ana kitan daji. Ita kanta hurumin Makan baya rabo da dabbobi, saboda lokacin babu wannan ci gaba ko yawaituwan jama'a ta yadda dabbobin za su nisanci inda mutane suke. To mai aikin hajji dama daga cikin abin da yake bata mishi aikin hajjin shi har ta samu tasgaro shine ainihin lokacin da ya tsaya a miƙatinsa, ya ainihin yi duk abin da ake a miƙati, tunda ba aikin hajji muka zo kwatantawa ba a wannan aya ko, duk abin da ake a miƙati kana yi, kaga daga lokacin zaka sanya ainihin ihraminka, ma'ana za ka yi harama da aikin hajji, labbaik Allahumma hajjan wa umratan tamattu'an ko makamancin irin wannan, ya zo da lafuza daban-daban. Daga lokacin da ka ɗauki wannan niyya, dama ka sa turare, kafin turare ya haramta gare ka daga bayan wannan wanda ka sa kafin niyya, ba za ka yi kaza ba, ba za ka cire gashi ba, ba za ka yi kaza ba. To a daidai wannan lokacin daga cikin abin da aka haramta maka shine yin farauta, shine abin da ayan take nuna a nan gaba. Ba za ka farauci wani abu ba, musamman idan ka ɗauka na gwada wani abu daga Zulhulaifa. Zulhulaifa shine miƙatin mutanen Madina, haka ne? Su kuma 'yan Najeriya da aka suka fara wucewa ziyara Madina, kun ga daga Zulhulaifa ana aje su su ɗaura niyya. In ta Madina ka sauka, miƙatin ka zai zama ta ina ne? Zulhulaifa. Ba ainihin ina ne miƙatin 'yan Najeriya da wanda suka fito daga nan Afirka? Juhfa. To ita Juhfa yanzu kharab, ba ta nan, tana cikin ruwa ne miƙatin ma.
Isa da dama alhazai wasu in sun tashi za su sauka, in an sauke ka a Madina, to batun kai niyya a jirgi ba shi ba ne ba. Yanzu za ka zo ne ka samu mai moto ya kawo ka Zulhulaifa, nan ne miƙatin mutanen Madina. A daidai wannan wurin sai kai duk abin da za ka yi, shine ainihin miƙatin ka. To tsakanin Zulhulaifa zuwa ainihin Madina, Makka, tafiyan kilomita 320. Kaga kilomita 320 da nisa. Tattare da Zulhulaifan ta kusanci Makka, amma akwai tazara mai yawa tsakanin ainihin ɗakin Ka'aba ko cikin garin Makka da Zulhulaifa. To kun ga a wancan lokaci da muke magana daji ne, kuma akwai dabbobi iri-iri. To ko yanzu ma da dajin da dabbobi iri-iri. To sai aka yi kuskure, a ƙasa za ka zo ko a moto za ka taso daga Zulhulaifa miƙatin ka, kai ka riga kai niyya. Kuma daga lokacin da kai niyya a miƙatin ka za ka fara yi kana menene? Labbaik Allahumma labbaik. Da shi za ka taso har ka shigo garin Makka, har sai ka hango ɗakin Ka'aba za ka daina yin wannan abin da ake kira talbiya din. Alhazai duk suna tare da ni, haka yake ko inda kuskure a gyara mu. Na san littafi daban, practical daban kuma, amma dai haka yake dama shar'an a shari'anci. Kana yi kana wannan talbiya, an ce ba za ka gushi ba kana talbiya, kana labbaika Allahumma labbaika, har sai ka hango ɗakin Ka'aba. To a lokacin za ka daina talbiya domin ka shigo garin Makka. Yanzu za ka yi ɗawafu mene na wanda suka yi karatun fiqhun nan, ɗawaful qudum, ma'ana za ka yi gabatar da ɗawafi na lale marhaba, welcoming ɗawaf kenan. To daga lokacin kuma kaga za ka daina wannan abin da za ka yi. Daga nan kuma daman kana gamawa ga sallar lafila da za ka yi in ka samu shiga maqam Ibrahim ko wajen shi ko a ɗakin Ka'aba dai. Daga nan kuma sai a wuce ina? Sa'ayi. Sai ne za a yi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa da Allah ce inna Safa wal Marwata min sha'airillahi ɗin nan. Saboda haka ala ayi halin a hanyar nan ko yanzu dan bari mu ɗauki, kila wani zai ce ai yanzu duk ba wannan, za ka iya samun matsala a yanzu ma in dai ka tsaya a Zulhulaifa kilomita 320 kana so ka zo garin Makka, kuma kana tafi kana abin nan, ko a moto ne kila za ku iya tsaya ku haɗu da birrai, ku haɗu da kaza, ku haɗu da kaza, sai kuskure ya sa ka farauci wani abin farauta ko ka ga wani abu ka taka ka kashe, cikin irin abubuwan da suke bayyana daga ainihin dazuzzuka. To a lokacin kaga ka samu mene na kasu a aikin hajjinka, sai ka ba da fidiya na kwatankwacin abin da ka kashe, amma daga abin da yake shi na gida ne, ko ka biya kuɗin shi ka siya kai sadaka da abinci, ko kuma ka ba wasu kuɗin wannan abin. Sannan aikin hajjinka kenan ta kare, yanzu za ka yi mata ɗori saboda kana hanya ka farauci wani abin farauta. An fahimci wannan? Shine gaira muhilli saidi wa antum hurum, kar ya zama kuna masu halatta farauta wa antum hurum, alhali kuna tsaka da aikin haji, ko kuma alhali ko riga kun yi haraman aikin haji, ko kuma alhali kuna cikin haramin Makka. To malamai sun ce nan ba ma a hanya ba, hatta kana cikin aikin haji. Ai manzon Allah ya faɗa cikin hadisi, ita Makka wa man a cikin nassin Alqur'ani ne ko wa man dakhalahu kana amina, duk abin da ya shiga iya ganuwan Makka gaba ɗayanta, kai alhaji ka zama amintacce, to kai ma wani zai amintu da kai, kai da mutum da dabba duk yana cikin aminci inda a tsudin haramin Makka yake. To a nan wurin ashe ko da ma ba lokacin aikin haji ba, ba a farauta a ina? A cikin haramin Makka. Ba a tsinkan bishiyar ko ganye da yake cikin haramin Makka, haka ne haƙayan da yake ainihin Makka, cikin garin Makka ba a cire shi, kamar yadda nassin hadisi ya zo. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce komai yana cikin aminci, komai yana fassara wa man dakhalahu kana amina, duk wanda ya shiga garin Makka, ya shiga hurumin Makka, amintacce ne. Har dabba ba a yadda ka farauci dabba ba ko ka kashe dabba sai wanda manzon Allah ya faɗa a kashe su a cikin nassi, haka ne na hadisi, kamar ɓera saboda shi mai cutarwa ne, kamar ainihin shirwa ne ko shirwa ana kashe ta saboda tana cutarwa. Sannan akwai ainihin maciji, Haka ne, ana kashe shi. Shi kun ga saboda cutarwar shi ne. Amma in ba waɗannan dangin dabbobi ba, na da kunama ko namanci da kunama duka irin da duk kuma nan ba an duka wani abu mai cutarwa ana iya kashe shi, amma abin da bai da cutarwa to haramun ne. Hatta macijin ma ba a kashe shi sai inda sharaɗi, maciji ko a gida ko a waje. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake cewa wani sahabi ya ga maciji a haramin Makka sai ya kashe. Sai manzon Allah ya ce, me yasa ka kashe dabba? Baka san an haramta kashe dabban duk da ta shigo garin Makka ba, kowace iriya ce? Sai ya ce, ya Rasulullah, ai ka karantar da mu duk dabba mai cutarwa ana kashe ta. Sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, eh, maciji mai cutarwa ne, amma macizan garin Makka aljanu ne, kuma sun kawo kansu sun ce sun musulunta sun tuba. A wuri manzon Allah suka kawo kansu sallallahu alaihi wasallam. Kun ji manya ko ba haka wani? Suka ce sun karɓa kalmar shahada. Ya ce, to daga yau idan kuka ga maciji a garin Makka, ku ce don Allah ya tafi, yana firgita ku. In yaƙi ku yi bis a'udhu billahi minash shaitanir rajim, ku kashe shi, aljani ne. Wanda suka tuba ne suka yi ridda. An fahimci wannan? Saboda haka ala ayi halin kar mu yi cika bayani da yawa, ko ba haka ba ne? Eh, wani ban san mu rinka gudu ne. Wani zubin kowace aya a cikin Alkur'ani akwai saƙon da ake isarwa, akwai hukunce hukunce da ake cire su masu yawa. Gaira muhilli saidi wa antum hurum. Saboda haka ashe nan Allah madaukakin sarki ya haramta ma masu aikin hajji su yi farauta, amma farautan kowane iri. Akwai farautan tudu, akwai farautan ruwa. To kaga ashe banda farautan me? Banda farautan ruwa, ai banda farautan tudu shine aka haramta, amma farautan ruwa, abin ruwa, in kana aikin hajji ka samu babu laifi. Domin Allah madaukakin sarki ya nuna cewa ma dumtum huruma. Me asalin aya? Wa hurrima alaikum saydul barri ma dumtum huruma. In kuna kenan na tudu ne kawai, amma wanda yake na ruwa shi ma ai farauta ne, masinci shi ma mafarauci ne, amma shi farautan shi na cikin ruwa ne. Wannan kuma kai da kake mafarauci wanda aka fi sani farautan tudu kake. To ashe a fiqhu akwai bambanci tsakanin hukunce hukuncin farautan tudu da ainihin hukuncin farautan cikin ruwa. Shi farautan cikin ruwa ko mara rai ka samu sunan shi halal ka ci ko ba a yanka ba. Shi ko na tudu za mu zo bayanan shi, shi ma dai yana cikin suran, tunda mun ce surar duk na hukunce hukunci ne gaba ɗaya. Saboda haka Allah ya ce alhazai kasi farauta ne saboda ya jaraba su ya gane waye masu jin tsoron shi da gaske. Ya ayyuhal ladina amanu la yabluwannakumullahu bi shay'in min as-sayd tanaluhu aydikum wa rimahukum liya'lama Allahu man yakhafuhu bil ghaib. Haka ne? Saboda haka ashe nan jarabawa ce Allah ya yi ma mutane akan shi. Sai Allah ya ce mini inna Allah, lallai Allah ya hukumu ma yurid, yana hukunta abin da yake so. In Allah ya ga dama abin da yake so shi yake hukuntawa. Ya ce kana aikin haji kar kai farauta, haka ne? To haka ya hukunta kuma haka za ka bi. In ka karya shi ke ne aikin hajjin ka, kaje yawo, kaje ka kalla dogayen gini, ka ga su sudes, ka dawo. Na sai Allah ya ce
يا أيها الذين آمنوا لا تحلوا شعائر الله ولا الشهر الحرام ولا الهدي ولا القلائد ولا آمين البيت الحرام يبتغون فضلا من ربهم ورضوانا وإذا حللتم فاصطادوا ولا يجرمنكم شنآن قوم أن صدوكم عن المسجد الحرام أن تعتدوا وتعاونوا على البر والتقوى ولا تعاونوا على الإثم والعدوان واتقوا الله إن الله شديد العقاب.
Allah ce ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, La tuhillu sha'airallah, kada ku halatta ma kanku abubuwa masu alfarma da Allah ya girmama su, ku wulaƙanta su. Shine sha'air. Me sha'airillahi? Yanzu muka kawo wata aya can Suratul Baqara. Sha'airillahi shine abubuwa masu alfarma da Allah ya aje su, ya ce wuraren da ya ce a bautata mishi kenan in an je aikin hajji. To Allah ce la tuhillu, kada ku halatta su ta hanyar wulaƙanta su kenan. An fahimta? Kaman Safa da Marwa, haka ne? Kada ku yi sakaci da wayannan wuraren, shine la tuhillu sha'airallah. Kada ku yi sakaci da sha'airillahi, haka ne? Sha'airallahi ma'ana iyakoki, wurare masu alfarma da Allah Maɗaukakin sarki girmama su, kama ainihin sa'ayi tsakanin Safa da Marwa, jifa na shaidan, kun ga duk sha'airin lahi ne. Kwanakin Mina sha'airin lahi ne. Aski da za ka yi sha'airin lahi ne. Dawafi da za ka yi sha'airin lahi ne. Haka Allah ce inna safa wal marwata min sha'airin lahi faman hajjal baita aw i'tamara fala junaha alaihi ay yatawafa bihima. Kaga kenan wa'annan su ne sha'airillah. Saboda haka ya ayyuhal ladina amanu, ya ku masu imani, in kun tafi aikin hajji, gargaɗi ne gare ku, la tuhillu sha'airallah, kada ku halatta ma kanku ababuwa masu alfarma da Allah ya girmama ta hanyar wulakantar da su ko ta hanyar yin sakaci wurin aikata su. Na fatan ayan ta fito. Saboda haka sai Allah Maɗaukakin sarki ya ce wala shaharal harama, haka ne? Sa'annan kuma kada ku yi sakaci, ku yi wasa da ainihin watanni masu alfarma, su ma kar ku sakaci da su. Wasu watanni ne masu alfarma? Shine Zulqa'ada, Zulhajji, Muharram, Rajab. Kamar yadda Qur'ani ce inna iddata shuhuri inda Allah 12 shahran fi kitabillah yawma khalaqa as-samawati wal ard minha arba'atun hurum. Wayannan su ne Allah tun ran da ya halicci sama da ƙasa yayi ainihin watanni guda 12 ya ware. Wannan watanni 12 su ne watannin musulunci. Sai ce minha, a cikin 12n nan akwai arba'atun guda huɗu hurum, suna da wata alfarma ta musamman, suna da wani girma na musamman. Daga ciki akwai ainihin shi wannan wata na ainihin Almuharram. Amma dai mun ce Zulqa'ada, Zulhajji, Muharram, sai Rajab, wanda manzon Allah ce madarul ladhi baina Jumada wa Sha'ban. To wannan ash-shahrul haram, Allah ya madaukakin sarki ya hana musulmi su yaƙi a wannan wata na ainihin wani wata ne Allah ya hana musulmi su yaƙi cikin watanni guda hudun nan. Komai halin da ake ciki, su musulmi kar su yadda ya zamto sun yi yaƙi tsakaninsu da kafirai saboda alfarman waɗannan watanni din. Allah ya hana wannan. Saboda haka shi sa sai ce wala shahrul haram, kada ku keta alfarman wata mai alfarma, ma'ana watanni masu alfarman gaba ɗaya su, sai aka kawo shi da jam'i da mufradi kenan. Saboda haka a nan kun ga Allah Maɗaukakin sarki ya hana yaƙi kenan a wayannan watanni, amma da sharaɗi idan su kafirai ne suka yi tsokala musulmi a ainihin wannan wata mai alfarma ko watanni masu alfarma, sai su tsaya a kakkashe su saboda Allah ya nan. Kafirai a zamanin manzon Allah da suka ji Allah ya saukar ma da manzon Allah wayannan watanni guda huɗu ba a yaƙi, musulmi an hana su su yaƙi, sai su zo su tsokala musulmi, sai su ribaci wannan haramcin, sai su faɗo mu musulmi. A karan farko sun faɗo masu musulmi, sun kashe na kashewa. Manzon Allah baya nan saboda bai san gaibu ba, kuma yana wani wurin. Me ya faru ba kurama bai? Suka ce mun yi aiki da nassin ayan Alkur'ani ne, an hana haka din. Sai Allah Maɗaukakin sarki ya saukar da ashaharul harami bi shaharil harami wal hurumatu qisas. Ce ai wata mai alfarma ana mishi kisasi da wata mai alfarma, ko ba haka ba ne ba? Faman itada alaikum fa atadu alaihi bimithli ma atada alaikum, Suratul Baqara ne ko? Duk wanda ya zo ya muku ta'addanci a irin waɗannan watannin da muka ce kar ku yaƙi saboda girman su, to kuma ku je ku rama ta'addanci da irin ta'addancin da ya muku. Ana rama ta'addanci da irin ta'addancin da aka yi. Sai yi mutum ya zo dinga gaura mamari ka ce kai Allah ce isbiru wasbir, a kai sakarai ne ƙwarai, baka fahimci nassin Alkur'ani ba.
Wanda ya ma ta'addanci za ka rama ta'addanci da irin ta'addancin da ya maka. Manzo Allah ya ce la yaldagul mu'min fi hujin wahidin marratayn, kinaya ne ya ce ba a cizon musulmi a rami guda sau biyu. Ka sa hannunka ka ji wani abu ya cije ka, me kai ka ƙara komawa da shi? Kenan ashe mu musulmi ba sakare ba ne, musulmi ba wawa ba ne. In an yi ɗaya biyu ɗaukan mataki ake. Idan ana cikin wata mai alfarma suka faɗo sai ku faɗa musu. Fa in qataluukum faqtuluhum, idan sun yaƙe ku a watanni masu alfarma kuma ku yaƙe su, kamar yadda Allah ya faɗa shi ma a cikin suratul baqara ne ina jin. Wallahu ta'ala alam. Sai Allah ce walal hadiya walal qala'ida. Haka ne? Haka nan Allah madaukakin sarki ya ce walal hadiya, kada ku ainihin wulaƙantar da dabbobinku na hadaya, walal qala'ida kuma kada ku ainihin wulaƙantar ku ƙasƙantar ku wahalar da dabbobinku na hadaya wanda aka yi musu alama. Ga shi da alhadiya da alqala'ida duka dabbobi ne na mene? Na hadaya. Ga wane? Ga mai aikin hajji, wanda ya aikin hajji tamattu'i ko ya je nau'in hajji ƙirani, sai ya ba da mene? Sai ya yanka akuya ko ya yanka sa ko ya yanka raƙumi a matsayin wannan jin daɗin da ya yi a tsakanin gama umaran shi kafin shigan watannin aikin hajji. Shine ta haji ta menene? Tamattu'i. Shi sa aka ce ko faman tamatta'a bil umrati ila al hajji famastaysara min al hadi. Kun ji da hadayen ta fito kenan. Duk abin da kake ba addini ba sai ka ji da nasi ba, abin nan yana nan a littafin Allah da hukuncin shi. Shi sa jiya ina haska mana tafsirin dare ne, Qur'ani ko a nan ne, Qur'ani komai akwai shi, komai akwai shi, sai dai in kawai mun ki neman shi. Ma farratna fil kitabi min shay'in, komai ba a bari ba. Ko yau aka kirkiro abu fa sai an mai nasi a Qur'ani. Ko yau abin ya faru, to shi Qur'ani ya san da faruwar shi, za a nemi mai gurbi. Allah sai an nemo mai wurin zama, har ƙwallon kafa. Allah ya sa mu dace. Ai wani zai ce ƙwallon kafa a lokacin da ake saukar ma da manzon Allah wahayi kila ba ta nan, to ana zuwa za a samu ta, sai dai ba haka ji ƙwallon kafa ba ko ba haka ba ne, amma za a samu wani hukunci mai iri shi. Kuma ni yanzu har na hararo ayar da take magana da za a samu irin wannan hukuncin da zai ɗauki hukuncin ƙwallon kafa, kuma ina faɗa za ka ji haka, sai dai da yake ba tattauna abin muka zo yi ba. Allah ya mana tawfiki. Saboda haka a walal hadiya walal qala'ida nan ci gaba ne akan la tuhillu, duk atsafi ne akan la tuhillu ɗin nan na farko. Kada ka ainihin ku yi sako-sako, kada ku wulaƙanta, kar ku yi sakaci da abubuwa na sha'airin lahi na alfarma da Allah ya aje a Makka ga masu aikin hajji. Saboda haka nan walal hadiya walal qala'ida, kada ku yi sakaci da ainihin dabbobinku na hadaya, walal qala'ida, kada ku yi sakaci da dabbobinku na hadaya da kuka musu alama. Ashe akwai ainihin dabbobi na hadaya da suke mu'allama, a musu alama. To a nan wurin da akuya da sa da raƙumi duka dabbobi ne da ake yin hadaya da su ga wanda ya aikin haji ƙirani ko tamattu'i, duka ana yin hadaya. To a nan shine malamai suka yi kawo matsala na cewa wata dabba ce ake yin hadaya da ita ko da ta shiga cikin waɗannan guda uku. Kaga dole sai ka sani ya zamto dabban ba ta da aibi, kar ta zamto ramammiya, kar ta zamto mai ɗingishi, kar ta zama gurguwa, kar ya ta zamto mai yankakken ƙaho. Amma ƙaho sun ce idan ainihin na halitta ne babu laifi a ciki, kuma idan baya zubar da jini, sannan kuma ya zamto tana da nama, tana da kitse da ƙiba a tare da ita. To wannan su ne sharuɗa. Kada ya zamto makauniya ne, kada ya zamto mai harara garke ne. Harara garke ko da na halitta ne, ka je kasuwa ka canza ka cika. Wanda Allah yake so mai kyau. Duk wani nakasu ba a son a samu nakasu, musamman nakasun da zai zama zai rage mata daraja da farashi hatta a wurin kasuwa. To tunda da yawa dan adam baya son mara daraja, ya zaka ba Allah mara daraja wanda shi mai daraja ne, alkarimu sunan shi ne ba. Shine zaka ga abin da yake hukuncin hadaya shine abin da yake cikin hukuncin layya. Saboda lokaci kare zo ba mu iya fassara ayan gaba ɗayan ta ba, bari mu je a gurguje. Walal hadiya walal qala'ida. Na To kuma nan me bambancin alhadiya wal qala'ida? Shi ma ya kamata 'yan uwa ɗalibai, saboda masu karantarwa sani da sauran masu sauraro. Alhadiya shine hadayan da ba a mata alama ba kamar yadda muka faɗa. Alqala'id, mutanen da suka zo daga wasu garuruwa, hadayansu tun ana saura wata 2 ko 3 mutum ya sai hadaya saboda kiyayewa, sai ainihin ya sama kaman ƙwallon silifa, sashin silifa, sai ya yanke kamar irin ƙwallon sof ɗin na haka, sai ya rataye mata a ainihin wuya tun ana wata 2 ko 3, alaman cewa wannan dabban ba na wasa ba ne, kar wani ya je ya hauta ya sukuwa ya wata wahala, wannan dabban ta Allah ce, za mu sadaukar da ita ne mu hadaya da ita, kar wani ya keta alfarmanta, kar wani ya sace ta, kar wani ya kaza, dan a girmama dabban da cewa dabban nan tana cikin dabbobi da za a yi hadaya da su aikin hajji. To su da dama manzon Allah haka yake, duk dabbobin shi raƙuma 100 ya yanka rana guda a Makka da sunan hadaya, domin raƙumin za ka iya daga 1 zuwa 100 zuwa 1000 zuwa miliyan daidai ƙarfinka. Shanu za ka iya yanka 100 1000, raguna za ka iya yanka 1000, kamar yadda layya ma za ka iya layya da raƙuma 1000 don ka samu lada. Amma yanzu ka gayi tare ka ba da kuɗin raƙumin jama'a su amfana ko, saboda wani abun sai a ɗan rage a duba mafi alkhairi, tunda ana cikin yunwa ana cikin wahala. To shi kuma Allah yana son a jiƙa hanta sosai, a jiƙa hantan bayin Allah su ji su suna da armashi a jikinsu, domin wancan falalan shi daban, wannan falalan shi daban. Lokacin bukatuwa wannan ya fi wancan bukatu zama muhimmi. Saboda haka wannan raƙuma 100 ɗin da annabi ya yanka ya hadaya da su, duka sai da aka sanya musu ainihin aka musu takalit, aka makala musu wasu abubuwa na alamu tun nesa da ƙofa baya ciki, kar 'ya'yanka idan ka mutu su ce na gado ne. Wannan an riga an ba mu Allah tunda an mai rataya. Kun ga bambancin qala'ida da hadiya kenan, duka hadaya ne, amma wannan wanda aka mata shaida. Domin yanzu idan mutum ya zo layya, ya riga ya sai ragon layya sai ya mutu, ko ya sai ragon hadaya sai ya mutu, akwai mai gadon shi? Yanzu ba mai gadon shi, ya riga mai alama cewa na menene, na hadaya ne. To yanzu in ya mutu sai a yanka, duk da ba shi da ya shi ya layya, amma baya raye ya mutu, shekaran ma ba a yi da shi ba, kuma bai siya ba, kuma bai bar alkawari ba, bai yi wasiya ba, bai rubuta ba, bai ce zan yi ba. Kawai kai saboda kai ne kake son mahaifinka ko mahaifiyanka, duk shekara sai ka ce zan ma mahaifina da mahaifiyana layya, kai haram. Wa ya sa ka? Layya wajibi ne ga haƙƙin rayayye kuma wanda yake da shi. To shi yanzu baya duniya, bare a ce duk wanda ya mutu yana da wani abu na mallakan shi ne, ya zama na wasu. Kana mutuwa yanzu baka da komai. Malaman fiqh kawai suka ce likafani ne kawai za a cira a maka, duk abin da za a maka ba a dukiyanka ba, likafani ne kawai za a maka. To yanzu dan Allah wanda ya mutu menene za a je a ce za mai layya, za a mishi hakika, za a mai aikin hajji? To Imamu Malik ya ce aikin hajji ma idan ka yi wasiya ka ce ka shekara mai zuwa ko ka biya kuɗin aikin hajji sai ka ce za ka tafi. Asali a shari'a idan ka bar wasiya za ka tafi aikin hajji sai Allah bai sa ka tafi ko umara, to za a zartar da wannan wasiya, shine kuma za a samu wani ya je maka aikin hajji. Kun ji inda ake ma wani aikin hajji kenan. Za a samu wani ya maka wannan aikin hajjin, amma ya zamto kamar yadda muka karanta cikin askari, ina jin karatun da muke kafin azumi ko, cewa shi ma a waye zai je manaisancinka banda ɗan gidanka. Domin idan aka ce yanzu Alhaji kai ne za ka tafi, ƙanninka da yinka sai su ci zai je haji, tunda za ka haɗa da naka ai, sai faɗa ya shigo. Shikenan sai a samu wani a haye shi, a biya shi, a sufurce shi je yi aiki, a biya shi komai da komai, a ce ga yadda ake so yi, ga kalan aikin hajjin da zai yi kuma. Kaga hukunci na shari'a kenan. Amma Imamu Malik duk da haka a fatawan shi sai ce eh, ya halatta ka bar wasiya, amma ya ce da za a yi sadaka da wasicin da kai a habbu ilaina, to shi muka fi so mu a Malikiya. A fahimtar Imam Malik ai bai haramta ba, yace da za ku mai sadaka da kuɗin madadin ku je ku mai aikin hajjin da ya fi a wurinmu. Wurinmu yana nufin mu Malikiya. To ina ne za ka zo ka je kawai Za a ce za a je ma iyaye aikin hajji. Na yi magana, wasu na ta cewa wasu malaman sun ba su fatawa. Kowa ya riƙe nashi, kowa ya riƙe nashi. Amma dai za a je lahira, za ku gane wanda ya fi muhimmanci. Wanda ya ce maka haka ya kawo maka dalili. Ni kuma yanzu ko dai ba dalili na kafe da Malikiya, ko da suka ce ya halatta wasiya suka ce, ko kawai wanda bai bar wasiya ba kawai a ɗiba kuɗi duk shekara ka ce za ka je ma baban kaji. To ni na gama wani mahaukacin mai arziki a wani gari da ya tashi ma mutum 10 yake ɗiba, ce ku je kuma babana hajji 10 a lokaci guda. Kaga ya mahaukacin mai kuɗi kenan. Kuma ya yi sama malamai ne irin na fadan nan wanda kawai duk abin da aka ce sami ina wa bana, ku je kawai ku mishi. Yawwa, su ne za su je su yi dama yi za a ba su kuɗin da kaza da kaza. Shi kenan kawai dalilin da ya sa da yawa ake irin wannan fatawoyin kenan. Allah ya kiyaye mu. Ina alherin karatu kuma ya koma kuma fadanci. Malami ya wuce fada, inda ya san shi malami ne na gaske na Allah, kuma ya san girman abin da Allah ya ɗora mishi, wallahi wuce fada. Sai dai a mai fada, ba dai shi ba, duk talaucin da Allah ya ɗora mai. Domin Ƙur'ani yana ba da haƙuri, yana kwantar da hankali, kana sanin jarabawoyi da muhimmancin haƙuri. To kaga ko ai kai duk talauci za ka iya haƙuri kenan. Allah ya kiyaye mu. Wannan a taƙaice. Wala aminal baital haram, in lokaci yayi fa haka za mu aje aya, in ya karanto gobe zai a daura daga inda aka tsaya. Kar mu rinka kure ma kanmu aiki, tafsirin daraje da kyar aka yi ma. Na ganin sai mu tsaya wala aminal baita, ai ba laifi ba ne. Gobe in aran ma yazo sai karanto aya yadda aka tsaya, sai mu kuma mu ɗauko fassarar da kan gaban da za a tashi. Wannan ina ga zai fi mana tsari, amma mu ce sai mun dire, akwai bayanai masu yawa da hukunce-hukunce masu yawa da suke da alaƙa da ainihin hukunce-hukuncen addini da fiƙihu a ƙarƙashin cikon. A ga in mun ce za mu gaggawa za mu bar wasu abubuwa, in mun ce kuma za mu ainihin da abin nan za a cutu da ku da mu gaba ɗaya. Kuma mafi alkhairin zance wanda aka takaita shi ba da fa'ida. Na ganin sai mu dakata na. Bari mu amsa. Ina na ji ɗaguwan na ji akwai na jiya.
Yana wurinka.
To ai kai bai kamata ka sa ba. Na fi so ka rinka bari wurinka in bare ba wani mai tsauri ne tambayan haka ba. To bari mu karanta wanda suke nan. Masu tambaya don Allah su yi haƙuri, so da dama akwai tambayan da ta kwana, wani zai iya cewa an rubuta ba amsa ba, muna duba yanayin lokaci. Ma za mu amsa dai guda ɗayan nan, to ko guda biyu. Malam, ka yi bayani akan ƙwallon ƙafa, to ina son malam don Allah ya duba abubuwan da ke cikin ƙwallon ƙafa a yau wanda haramun ya yi yawa a ciki, kamar haka. A ciki akwai caca, akwai tsaraicin cinya, haka da ya rubuta ko, akwai gaba, akwai fada, akwai ɓata lokaci, akwai ƙin sauke wajibi a lokacin da ya kamata. Shi ne yake roƙona in duba, lallai in ce haram ne. To ai kaga haram da halal na Allah ne, Allah kaɗai yake haramta. Ana ma yi bayani yanzu, duk da wayannan matsalolin har yanzu bata zama haram ba, har yanzu bata zama haram ba, tunda ita a karan kanta ko da haram ya shigo nan kawai shi duk wannan lalurorin da ka faɗa akwai wallahi, amma wasu kuma kuskure ne ma ba. Caca, kaman caca babu, kaman caca babu. Ku saurara da Allah, kar ku mun gaggawa, ya ba za ku bari in gama bayani ba. Kaman caca na ce babu, in akwai wannan ta ɓangaren ni da na fahimta babu, kuma zan yi bayani. Kullum ina bincike fa, Allah ku ya haƙuri, ba alfahari nake ba. Ko abu bai da alaka da karatu, ni nakan bi kwakwafin shi kafin in yi magana a kan shi. Dan kuskure ne, ai akwai abin da ba a littafi za a gani ba, kuma duniya yanzu an ci gaba. Akwai hanyoyin da in ka samu awa guda kana bincike akan wata matsala ko ba layin ka ba ne. Kuma Allah ya azurta mu da ƴan uwa ɗalibai mu da muka karantar, ko a waya wani zubin, ko ba mu tare da mutum, ko a nan ko ba a nan garin ba, zan kira ce kai ka karanta kaza, da Allah zo ka mun bayani akan kaza. A boko kenan, kila ba layi na ba ne, In shi ya karanta harkar lafiya ne, ba zan yi gaggawan haramta tambaya da ta shafi lafiya ba sai na ga ɗalibi na da na sai yana da alaƙa da lafiya ya mun bayani akan abin, dan sai ka fahimci abu sannan ma za ka mai hukunci. To ai da yawa wani zubin gaggawa muke na haramta abu, tunda baka ma fahimci abin yadda yake ba, to ta ya za ka ba shi hukunci? Saboda haka dalili na yi bincike a iya abin da na gani, shi harkan ƙwallon nan da ake na duniya, cacan ta ɓangaren wannan ba caca ba ne, saboda shi caca abin da Malam Umar da Malam Kabiru suka ainihin ɗauko ne suka aji, suka ce mai wasan gudu guje-guje daga nan zuwa Maraba, duk wanda ya sare, in ka sare na ci kuɗinka. Malam Umar ya ci kuɗin shi kenan. Idan Malam Kabir ya wuce, in Malam Umar ya wuce shi, shi ya ci kuɗin Malam Kabir. Wannan shine haƙiƙan caca a nassi na malaman fiqh, abin da wasu mutane su isu masu gasa suka sa ma kansu, suka tara shi, in an cinye sun cinye na sauran. Na ganin sifan caca kenan ko a yanzu. Shi kuma a babi irin wannan na wasanni, idan wani ne ko wasu al'umma ne ko wasu community ne suka haɗu suka sa suka ce ku yi, to ana duba abu guda biyu: abin da aka ce a yi, shari'a ta yarda da shi, sannan kuma su ne suka sa ma kansu ko wani ne ya sa musu, ko gwamnati ne ko kaza. To yanzu kaga ya rage naku, ku je ku duba ya su 'yan ƙwallo ake sa musu, shine sai a mana bayani. Amma kamar wanda na bincika, wanda da yawa ake yin shi na ainihin competition, yanzu kamar wani ƙwallo, ni ba na kallon ƙwallo, kar ku ce na dage, ni ba ma shi a tsari na, kuma ba na buga ta, amma ni ina jin tsoron saurin haramta abu ne. Kamar ƙwallon da na ga an ce kamar wani ɗan siyasa a ƙaramar hukuma ko wani dattijo ya sa, irin 'yan siyasan nan ne, kun ga shi ne ya sa a karan kanshi, sai kira club club ya ce su zo su yi wasan. Yanzu wannan ba caca ba ne, abin da suka yi ba caca ba ne, domin ba su suka sa ba. Amma wanda za a ce club ɗin Malam Abubakar ya haɗo, club ɗin Malam Yusuf ya haɗo, club ɗin Malam Hayati ya haɗo, imu imu mu haɗa mu sa, kun ga shine shiga dangin caca. Wannan shine, wallahu ta'ala alam, sai a je a duba. I da hakan, amma kuma akwai akasin hakan.
Akan ce wane ya sa kofi kuma a nan garin kuma ce ana neman mutane kuma zuwa zama su buga ƙwallo, kamar ni a ce na sa kofi.
Na.
Sannan sai kuma a ce duk kulob ɗin da za ta shigo, kuɗin shiga 5,000, kuma sai su kawo da kuɗin, sai a haɗa da shi ne za a yi.
Za an yi tajin ɗinsu.
A ce ga mataki kaza, aka haɗa kuɗi kamar 200,000, sai a ce to wanda suke shugabancin wasannin za a biya su kamar naira 50,000.
Eh, su wannan ba laifi ba ne.
100,000 shi ne na wanda ya ci na ɗaya, 30,000 wanda
Na fahimci, na fahimci.
Wanda kuka kawo shi kuma za ta tara a baku.
Na fahimci me kake nufi. Na san ana haka, amma na kawo yanzu akasin haka kenan, ana abu guda biyu. Malam, wato asalin shi ƙwallo da aka fara, ba za mu kalli haram ɗin da ya shigo cikin ta ba yanzu. Yanzu mai muke so mu gane, ƙwallo halal ne ko haram? Halal ne, halal ne a yi ta. Ko da haram ya shigo, wannan zunubin haram ɗin ko yana ciki. Na biyu, asali shi ƙwallon ƙafa ba na wancan tun a ƙarni na biyu, tun a ƙarni na ɗaya zuwa na biyu zuwa na uku aka fara, kaga ba shekaru kaɗan ba. Ƙarni na ɗaya, century kenan, na ɗaya da na biyu aka fara ƙwallon ƙafa a China. China suka fara ƙwallon ƙafa shekaru dubbai. To misali, a lokacin wani abu ne mai kama da ƙwallon ƙafa, ba ƙwallon ƙafa ba ne. Ni na mance sunan cuju, cuju, cuju suke kiran shi a binciken da na yi. Cuju suke kiran shi. Kun gane, ba ƙwallo ba ne, bai ma ya ɗan so ya kama da ƙwallon ƙafa ne. Daga baya ne ma aka zo United Kingdom, Ingila, sai suka zo suka zamanantar da shi wannan ƙwallon. A bayan wasu ƙarnunnuka suka zamanantar da shi, suka mai da shi ƙwallon ƙafa ɗin nan aka ƙirƙire ta ana yi. A daidai lokacin da ake wannan, ba ma wannan competition ɗin, kawai ana yin ta ne don jijjiga jini da nishaɗi. Kaga kenan al'asul nata, asalinta ba haram ba ne, ba ma ƙwallon ƙafan da kake bugawa ba ne asalinta. Daga ba ta zo ta zama an mulmula ta, ta zama ƙwallo. Ba wai kissan ƙarya da ake faɗa ba, shedan ne kan shedan ne ko me? Eh, akwai kissan na wannan, akwai kuma kan wai shedan ne ma. Wannan kaga duk kawai shafa labari shuni mutane suke kawai don su faɗakar. Su China su suka, su United Kingdom su ne suka kawo wannan modern football. Daga cuju din suka mai da shi modern football ɗin nan. To daga nan ne ma aka ci gaba da shi. Kamar in ban mance ba, a 1890 wani abu dai, 1890 wani abu, 1890 wani abu, ai mun yi PhD a makaranta, ko ba haka ba ne? Da musulmi ne da na ce Allah ya ji kan Mr. John. To da yake anne ne, Allah ya ƙara mishi azaba. Haka shari'a ta ce ayi, haka shari'a ta ce ayi. Kamar 1860 wani abu, sorry, 1863, a tun 1863, 1863 ɗin nan da za ka sa 1863, 226 muke yanzu ko? 226 minus 1863 zai baka shekara 100 da wurin 60 da wani abu da fara yin wannan ƙwallon kalanta da ake. Kuma a lokacin ba a ma wannan competition ɗin, kawai dai ana yin ta ne. Daga baya ne ma FIFA, FIFA ne kuke ce ko? FIFA suka zo suka mai da abin, shi ne aka fara wannan competition ɗin. To kaga ashe idan ka bibiye abin, bari wata rana za mu yi magana mai faɗi akan wannan matsala, ba lokacin maganan shi ba ne. Ashe in ka bibiye abin, asalin shi ba haramun ba ne, daga baya aka zo. Cinya da kai magana a nan, ko ya ce akwai ma tsaraicin cinya. Jama'a, cinyan ɗa namiji ga ɗa namiji ba tsaraici ba ne mai tsanani shi ma a shari'a. Wata rana Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, dalili kenan zan kawo mana, yana zaune ga Abubakar ga Umar da sauran sahabbai a gidan Annabi aka yi abin sallallahu alaihi wasallama. Suna zuwa, Annabi an ce ya sa riga amma cinyoyin shi suna waje, suna fira, yana kwanci shi kuma ga Abubakar ga Umaru, cinyan shi a waje. Sai aka ji assalamu alaikum, sai manzon Allah ya maza sai ya gyara cinya. Farko ma sai da tambaya wane ne, aka ce Uthman ne, sai dana Usman ne, tunda shi ba shi a wurin. Sai Annabi ya mai da rigan ya dan gyara cinyin shi. Sai Aisha kwaita da tambaya, saboda ka san mai ƙuruciya zai iya tambayan ka komai, kamar yaro ne a gidanka, ko mai kai sai ya tambaye ka, har ma sai ka ci min shiru ka cika surutu. To ita Aisha yarinya ce a gidan Annabi, dan bata isa taɓe ba ma aka aure ta. Amma sai ta ce na ga kana tare da babana da ɗayan babana, tana nufin abokin uba, Abubakar ubanta, Umar abokin ubanta, ubanta kenan. Duk cinyanka na waje, amma jin sallama Uthman kai maza ka rufe. Sai manzon Allah ce ala astahayi man yastahayi minhu mala'ika, shin ba zan ji kunyan wanda mala'iku su ke jin kunyan shi ba? Shi Usman mala'iku ma na jin kunyan shi. Sai Annabi ya ce to ni ko kaga dole in ji kunyan shi, sai ya rufe cinya. Wannan barin cinyan da ya a gaban Abubakar da Umar yana nuna cewa ba haramun ba ne, sai dai a babin wani wanda kake jin nauyi ka rufe. Kun gane wannan? Sai dai ma Lawal jiya ya tambaya ce to ai mata suna zama a stadium. Ashe shi ma Lawal yana cikin wanda yake so a ce haram. Kuma yana da kyau irin wannan tambayar. Ka gani ma ya haska mu. Ice ai akwai a stadium ɗin akwai mata, kuma wanda suke kallo ma a sauran talabishin akwai mata. To ƙarshe ma akwai 'yan ƙwallon mata ma, ƙarshen haram kenan ba. Su ma kuma suna sa kaya ne na tsaraici, nonuwansu da yana yawo ana kallo. To kaga ashe ala ayi hali shi abin ko yana buƙatan kai musulmi idan za ka yi To ka musuluntar da abin tunda musulunci bai hana ba. Babu laifi akan haka. Amma malam, zan shigo da wata shubaha. Yanzu idan ana musabaka, ba sa wani abu ake yi ba ko kyauta ake yi? Sai na tambaye ku, kyauta ake yi. To na abin da ya sa na kawo wannan, akwai nau'i'ikan musabaƙoƙi yanzu da ake yi da ake sanya saye. Amma zan yi ƙarin bayani in wata munasaba ta kama. To ala ayyi halin jama'a, don Allah mu ɗauki ƙwallon nan fa ba haram ba ne. A kauce ma kuskuren ta kaji wani player can ya kabbara, yau an mai karatu daidai da shi. Amma
Akan wannan bayanin da kai da wannan abubuwan da aka yi.
Bari mu aje tambayoyi, duk wayannan tambayoyi.
Halal ne.
Na.
To kuma duk wa'annan abubuwan da aka lissafo ake neman su haramta ƙwallon, akwai su a kasuwanci. Duk wa'annan abu da ka lissafo akai ai asalin kasuwanci haram ne, a halal ne. To kuma ana samun irin wa'annan abubuwan ka ce ana shigowa da yake kamar yadda kai magana a tahajjud, wasu ke zuwa su aikata aiki A karatun ka.
Na. To kaga wata mata wili shi ma duk abin da ake yi na kasuwa sai kaga an shigo da dangin masifu na haram. Riba ne, taran kasuwa ne, ciniki akan cinikin dan uwa, haka ne duka ana yi, amma kuma yin bai mai da kasuwancin haram ba. Kamar yadda shi ma ƙwallo ɗin halal ne, sai kuma aka zo da haram, sai a yi ƙoƙari a kauce mishi, a yi tsari mai kyau. Kasuwan mu ai mummunan kasuwa ne, ta yi muni duk inda take muni. In kana so ka ci haram wanda yake kusa da haram da wutan jahannama, ba kamar ɗan kasuwa. Shi yasa na faɗa muku Imamu Zarnuji da ya littafin Ta'alimul Muta'allim fi Tariqi at-Ta'allum, haka ne? To saboda haka sai aka ce malam kana ta wallafe wallafe akan harkan kasuwanci, kai littafi akan kasuwa, hukuncin kasuwa, hukuncin kasuwanci, saye da siyarwa, amma baka yi littafi akan zuhudu ba, tsoron Allah da kauce ma duniya. Sai ya ce ai tun da na yi littafi akan kasuwanci, to ai na yi littafi akan zuhudu, domin duk wanda ya iya kiyaye haram da halal ɗin da yake cikin kasuwanci, to ai ya zama mai zuhudu. To yau ko mutane nawa ne suke iya kiyaye wannan? Duk wanda baka zato sai kaga ya fada cikin haramu, shi ma yana cikin haramu ɗin dumu dumu bai sani ba ma, saboda rashin sanin hukunce hukunce da tambayoyi da tuntuɓa. Saboda haka sai dai kawai musulmi kullum in ya tsinci kanshi akan wasu, ba an ce akwai ƙasar ma da aka je aka yi ta musulunta ba dalilin ƙwallon ƙafa, Qatar suka yi da'awa ta dalilin wannan. Na Zakir Naik aka ma kira, mai da'awa na duniya, international scholar, tafi. An ce an ta abubuwa har raye-raye ma duk ba a yi ba da mata, ba shan giya, aka yi wasu ƙa'idoji.
Yadda suke bakin ciki, ina ma da basu ba da wannan dama an yi haka.
To kaji, amma sai dai Saudiya da wuya su iya haka. Allah kyau a yanzu dai, saboda akwai mugun shugabanci. Mugun shugabanci ba ƙaramin masifa ba ne ba. Kaga dai yadda Allah ya faɗi ƙasar nan, duk da har yanzu ba mu kwatankwacin irin nasu, akwai alkhairi kuma duk ɓannan da ake sai dai a yi a wani birni cikin birane da suke wajen Makka, ba cikin garin Makka ba. Har yanzu ba a yi haka ba. Na lokaci ko abin da muka faɗa daidai Allah ka ba mu lada, abin da muka yi na kuskure Allah ka yafe mana. Subhanaka Allahumma wa bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilayk. Assalamu.